Rasha ta fusata akan abin da ya faru a Bamako a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki, hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wasu manyan wurare a faɗin ƙasar. Wani babban al'amari wanda ya kawo babbar girgiza a kafofin yaɗa labarai da zirga-zirga har da zamantakewar al'ummar ƙasar Mali da ma na ƙasashen yankin Sahel gabaki ɗaya. A yau ƙasar Rasha ta nuna matsayarta da kuma ɗaukar wasu manyan alƙawura wanda ta ce ba shakka za ta yi babban aiki wajen kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ƙasar Rasha ta kwangwaje Jamhuriyar Nijar da tarin taki na zamani domin taimaka ma ƙasar wajen fannin noma. Kimanin ton 200,000 ne ƙasar ta Rasha ta turo Jamhuriyar Nijar domin tallafa ma manoma na ƙasar, musamman a lokaci ko yanayi na damana wanda yake ƙara matsawa a ƙasar. A 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, ƙasar Nijar ta bayyana yau odar wasu taki daga wasu ƙasashe domin inganta noma da kuma samar da sauƙi ga al'ummar ƙasar a fannin noma har ma da samun tarin albarkacin noma. A yanzu ƙasar ta samu babban wato babban tallafi na taki irin na zamani daga ƙasar Rasha. Wannan shine ake cewa zaman tare ya yi zaman banza. Wannan dai babban taimako ne wanda zai taimaka wajen inganta batu na noma a ƙasar, kuma zai taimaka ma al'ummar ƙasar wajen samun rahusa ko kyauta ma da ɓangaren gwamnati. Wannan wata babbar dama ce ga ƙasar wajen ninka abin da ake samu a ɓangaren noma, duba da yadda ƙasar take ci gaba da inganta fannoni daban-daban wajen sauƙaƙawa da kuma inganta abin da ya shafi harkar noma a cikin ƙasar, domin nisantar da ƙasar daga cikin kowace irin barazana na faɗawa cikin ƙaramcin abinci kamar yadda shugabannin suka ɗau alwashi. Wannan babbar hanya ce kuma abu ne mai muhimmanci. Wannan babban tallafi ne wanda zai yi tasiri wajen ci gaba da ƙarfafawa da kuma samun amfani da albarkacin noma a ƙasar. Amma yana da kyau mu kasance masu inganta kanmu, mu daina amfani da wasu abubuwa da wanda wasu ƙasashe suke taimaka mana. Magana ta gaskiya, wannan abu ne mai muhimmanci kuma abu ne wanda zai taimaka ma al'ummar ƙasa, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, wajen inganta batun noma. Amma yana da kyau duk da haka gwamnati ta ci gaba da ƙarfafa ɓangarori na yadda za a ringa samun wannan abubuwan a cikin ƙasa, ko kuma a yi hanyoyin da talakawa za su samu wannan wato wannan albarkaci cikin sauƙi ba tare da ana amfani da tallafin wasu ƙasashen ƙetare ba. Duk da cewa mun sani amsa tallafi ba wata babbar illa bace ba, amsa tallafi daga wajen Rasha ba wata babbar illa bace ba, amma duk da haka bai kamata mu ci gaba da amsar kayayyaki daga wasu ƙasashen ƙetare ba. Yana da kyau mu ci gaba da gina kanmu yanda za a waye gari mu ne za mu ringa raba wasu kayayyaki ga wasu ƙasashe, ba wai mu a ringa ba mu tallafi ba. Babu yanda zai ƙasa ta ginu da tallafi. Ya kamata mu yi kanmu faɗa. Shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita ya gana da wata babbar tawaga ta ƙasar Rasha a Bamako a ranar yau a fadar ƙasar. Wata babbar tawaga wadda ta taho kai tsaye domin ta nuna damuwar ƙasar Rasha akan abin da ya faru tsakanin ƙasar da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Daga cikin tawagar akwai manyan jami'ai na sojoji masu aiki a ƙasar ta Mali wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika akwai babbar tawaga wadda take ƙarƙashin kulawa na jakadan ƙasar Rasha a Bamako. Jakadan ƙasar Rasha a Bamako shine ya nuna wato shine ya bayyana saƙon ƙasar Rasha ko matsayar ƙasar Rasha akan wannan rikici da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ya tabbatar da cewa ƙasar Rasha ta yi matuƙar fushi da fusata akan abin da ya faru a 25 a wasu muhimman wurare na ƙasar. Igor Gromyko shine jakadan ƙasar Rasha a ƙasar ta Mali. Shine kuma ya bayyana matsayar ƙasar Rasha a wannan al'amari da yake faruwa a ƙasar. Ya tabbatar da cewa ƙasar Rasha a shirye take ta yi babban aiki ko garan bawul da ma nuna ƙarhinta da irin gudunmawar da za ta bayar wajen ganin ƙasar Mali ta fita daga cikin irin wannan ƙalubale da kuma ture da wasu ƙasashe suke na wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da zimmar lalata zamantakewar ƙasar har ma da rikita ƙasar ko kuma yin sauyin gwamnati a faɗin ƙasar. Ya tabbatar da cewa wannan abu dai ƙasar Rasha ta nuna fushinta a kai, kuma shugaban ƙasar Rasha a shirye yake ya ci gaba da kasancewa a bayan Mali wajen kowane irin ƙalubale ko fuskantar shi, domin ganin an yi yaƙi da ƙungiyoyi ko wanda suke adawa da muradan gwamnati na gina ƙasa da kuma kawo sabuwar manufa wadda ƙasar za ta dawwama a kanta. Ya bayyana cewa ƙasar Rasha alƙawalinta ko matsayarta wadda take ta da har yanzu bata canza ba, kuma har ma ta samu babbar dama ko kuma wani sabon dama wanda zai sanya ƙasar ta yi sababbin shirye-shirye ko tsare-tsare ne yadda za ta ci gaba da tallafa ma ƙasar akan abin da ya shafi harkokin tsaro a faɗin ƙasar. A wasu labarai na bayan fage, ana bayyana cewa ƙasar Mali tana ci gaba da yin lugudan wuta a wasu wurare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma wuraren da suka kama ko kuma suka ayyana a matsayin wani wuri wanda shine sansaninsu a halin yanzu. A labaran da muka samu dai, a yankin Kidal akwai wasu wurare wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka tile a matsayin wannan shine babban sansanin su ko kuma matsayin wurinsu a halin yanzu. A ranar yau 28 ga wannan wata na huɗu shekarar 2026, wasu bayanai suna nuni da cewa tun da sanyin sahiya jami'an tsaron ƙasar Mali Fama da kuma na ƙasar Rasha Suke yin babban aiki ko ruwan wuta a wannan sansanin na ƙungiyoyi masu ɗauke na makamai. Duk da cewa hukumomi na ƙasar ba su tabbatar ba kasantuwar halin da ake ciki na ɗarɗar a ƙasar a halin yanzu, amma an tabbatar da cewa hukumomi na ƙasar sun ɗauki alƙawari ko alwashin ganin sun mayar da zazzafin martani ko ma ƙarar da duk wasu wanda suke ikirarin kafa ƙasarsu a ƙasar gabaki ɗaya. Wannan babban al'amari ne wanda ake ganin cewa ƙasar ta ɗauki wata sabuwar ɗabi'a ce na kan cewa a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Sun bayyana ko kuma a inda labarin suka wato an tabbatar da cewa tawaga ce aka yi amfani da wasu jirage na musamman da kuma wasu manyan tankoki na yaƙi, inda aka tura su kai tsaye domin su ga an fatattaki duk wasu wanda suke ɗauke da makamai a wannan yankin. Kuma an tabbatar da cewa aiki na ci gaba da tafiya yadda aka tsara, domin ana amfani da jirage na musamman da ma wasu manyan motoci wanda ake amfani da su. Haka zalika akwai tawaga ta ƙasa wadda aka tura, wadda take amfani ko aiki ta ƙasa domin ganin cewa an cimma babban nasara na ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a arewacin ƙasar. Da misalin ƙarfe 8 na dare, shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita zai fito ya yi jawabi ga 'yan ƙasa a kafar yada labarai ta ORTM mallakin ƙasar. Wanda wannan shine karo na farko, kuma an tabbatar da cewa jawaban nashi za su mayar da hankali wajen bayyana wasu muhimman abubuwa da kuma bayyana abin da suka shige ma mutane duhu a wannan al'amari da ya faru a 25 ga wannan wata. Wasu dai suna ta amfani da kafofin yada labarai inda suke bayyana cewa wai akwai wani abu wanda ya samu shugaban ƙasar. Sai dai kuma bulluwar hoton yadda shugaban ƙasar ya ziyarci asibitoci inda ake kula da majinyatan da suka jikata a fafatawar da aka yi a ranar 25 ya share ma mutane tantama akan wannan batu. Wasu dai suna jiran wato wani ɗan ƙaramin abu ko sanadi wanda za su sanya ma mutane tantama a cikin kansu. A abin da faru a 25 ga wannan watan, babu abin da ya wato ya sami fadar shugaban ƙasa, inda jami'ai suka yi abin da ya kamata wajen ganin cewa ko da alburushi ko kartushe ɗaya bai karkata can wajen ba. An yi babban aiki kuma hakan bai yiwu ba. Wurare kamar hilin jirgi da wasu sansani na sojoji su ne suka fuskanci farmaki, amma fadar shugaban ƙasa babu abin da ya taɓa ta. Ko gezo babu abin da ya taɓa shugaban ƙasa, yana nan cikin aminci da kwanciyar hankali, kuma zai ci gaba da kasancewa a haka da yardar Allah har sai lokacin da ta Allah ta yi.